Gwamnatin tarayya ta ce ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ilimi ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da tawaga a jihar Borno domin yin ta'aziyya. Farashin kayan masarufi na daɗa sauka a kasuwar Anchau da ke ƙaramar hukumar mulkin Anchau da ke jihar Kaduna. Kotu ta yanke wa wasu masu garkuwa da mutane hukunci ta hanyar rataya. An shiga rana ta ƙarshe a yaƙin neman zaɓe 'yan majalisu a Burtaniya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran ta da ni Bashir Ibrahim Anka. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya ce gwamnatin Najeriya kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ilimi ba. Farfesa Mamman ya bayyana haka ne a wani taron karrama Dr. Emeka Opo da matarsa Dr. Adriwa Opo da Jami'ar Nsukka da kuma Jami'ar Nnamdi Azikiwe suka ba su lambar yabo a fannin kasuwanci da harkokin zamantakewa. Ministan ya ce duk da cewa gwamnati ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen bayar da tallafin ilimi, akwai buƙatar mutane masu zaman kansu da masu hannu da shuni su yi koyi da abin da Mr. Opo da uwar gidansa suka yi ta hanyar tallafawa ilimi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamnatin jihar Borno da ƙaramar hukumar mulkin Gwoza bisa mummunan harin 'yan ƙunar baƙin wake a jihar. Da yake miƙa ta'aziyar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da harin, ya kuma ce yana tare da iyalan mutane 32 da suka rasa rayukansu a harin da kuma wasu 42 da suka jikkata da waɗanda aka sallama daga asibiti. Shugaban ya lashe takobin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya da kuma sauke nauyin kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar kamar yadda ya yi alkawari. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar na uku ya bayyana aniyarsa tare da amincewa da duk wata doka da gwamnatin jihar Sokoto ta aminta da ita. Sultan ya bayyana hakan ne a wajen taron jin ra'ayoyin jama'a da aka kammala kan ƙudurin gyara dokar ƙananan hukumomi na shekarar 2009 da aka gudanar a ƙaramin zauren majalisar dokokin jihar. Sarkin Musulmi ya samu wakilci masu naɗa sarki da kuma mamba a majalisar Sarkin Musulmi Dr. Muhammad Jabi Kilgori. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ilimi ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da tawaga a jihar Borno domin yin ta'aziyya. Haka ma kun cewa farashin kayan masarufi na daɗa sauka a ƙaramar hukumar mulkin Anchau da ke jihar Kaduna. Kun cewa kotu ta yanke wa masu garkuwa da mutane hukunci ta hanyar rataya. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa an shiga rana ta ƙarshe a yaƙin neman zaɓe 'yan majalisu a Burtaniya. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Osun ta yanke wa wasu masu garkuwa da mutane hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin sace wani mutum mai suna Alhaji Ibrahim Adamu tare da kashe shi. An gurfanar da mutanen biyar a gaban alkali bisa tuhume-tuhume da suka ƙunshi haɗa baki don yin garkuwa da mutumin da kuma laifin kisan kai, zargin da suka musanta a lokacin da aka fara gurfanar da su a ranar 28 ga watan Oktoban shekarar 2021. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
A lokacin zaman sauraren shari'ar, lauyan gwamnati Faremi Moses ya gabatar da hujjojin da ke nuna cewa mutanen biyar sun yi garkuwa da Alhaji Ibrahim Adamu a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 2018 daga gidansa da ke ƙaramar hukumar Ede a jihar Ogun. Moses ya ce sun kashe Alhaji Ibrahim bayan iyalansa sun bayar da kuɗin fansa na Naira miliyan 3. A nasa ɓangaren, lauyan wanda ake zargin ya ce hujjojin masu gabatar da ƙara ba su da ƙarfin da za su iya gamsar da kotu. Da take yanke hukunci, Mai Shari'a Kudirat Akano ta ce kotu ta samu mutanen biyar da laifuka huɗu da aka tuhume su, inda ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Rabi'atu Lawal Adam, labaran al'umma.
Sarkin Dawakin Muri da ke jihar Taraba ya ba da sarautun gargajiya ga wasu muhimman mutane 'yan asalin yankin. Wakilinmu da ke jihar Taraba, Adamu Usman, na da ƙarshen rahoton.
Mai girma Sarkin Dawakin Muri Alhaji Aminu Umar ya ba da mukamai guda biyu a fadarsa. Mukaman su ne falakin Sarkin Dawaki da kuma azurfan Sarkin Dawaki. Ga jawabin shi Sarkin Dawaki a wajen taron.
Kamar yadda aka sani, yau da sallah da kwana 2 kenan, kuma bisa al'ada in muka yi sallah mukan tafi da al'ummar mu mu je mu yi gaisuwar sallah ga mai martaba Sarkin Muri Alhaji Abbas da Tafida Mafindi OFR. Yanzu haka da muke zaune a nan, kamar na zaune a kan kaya ne, domin sarki za a je a jira, ba sarki ne zai jira mu ba. Don haka muna ba jama'a haƙuri, don saboda mun yi wannan buki a cikin gaggawa. Mun ce mu zo tun ƙarfe 9:30 ne, da war haka duk mun riga mun gama wannan biki. To amma sha'anin yau da gobe sai a hankali. Jama'a mu muna godiya ƙwarai ga yadda ake nuna mana soyayya da kulawa, yadda kuma aka dafa wa'annan bayan Allah da yau Allah ya zo ai tabbatar da saratunsu a nan. Muna roƙon kowa ya zo nan, Allah ya ba shi ladan wannan zumunci.
Daga nan kuma sai muka tattauna da waɗanda aka baiwa wannan mukamin. Da farko ga falakin Sarkin Dawaki.
Sarautar falaki sarauta ne na maluma a tarihi. Ya nuna shi falaki yana nan kamar agogon sarki ne. Shine duk mai duba wa sarki in lokacin sallah yayi zai ce sarki lokacin sallah yayi. Sannan kuma a da, a lokacin da babu agogo, falaki ne yake dubawa. Sannan kuma in ka duba daga harshen Larabci aka ɗauko shi falaki, yana nuna kamar mutum ne mai ilimi na tauraro da na wata da na sauransu.
Daga nan kuma sai azurfan Sarkin Dawaki, ita ma ta nuna farin cikinta.
Godiyan da zan yi ma Sarkin Dawaki shine bara ma iya furta wannan godiyan ba. Don ban taɓa samun ɗaukaka, ban taɓa samun ɗaukaka da farin ciki irin na wannan ranar ba.
Sauran jama'a sun tofa albarkacin bakinsu.
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah. Duk abu da za fara da godiya Allah. Kuma ina cike da farin ciki ganin yadda shi shugabanmu da gidanmu kuma jagoran matasa da sa al'ummar mu da gaba ɗaya yake iya ƙoƙarinsa saboda ya haɗa kan al'umma musulmi da kirista da dukkan ƙabilu a wuri ɗaya da a riƙa sada zumunci.
Sunana Idris Ibrahim Jikan Shehu, wanda aka fi sani da Galadiman Gamjin Peacock College of Education. A gaskiya na ji daɗin wannan naɗin sarauta, wanda Gamjin Peacock ya fara ne daga cikin Peacock, wanda gashi na a hankali a hankali tana bunƙasa, wanda ta kai ga har masarautar Muri yanzu an ba wa ɗaya daga cikin malaminmu title. Wannan ba ƙaramin babban abun farin ciki ba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya bamu da abin da za mu ce sai dai mu ce gode wa Allah, Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ja kwanan Sarkin Muri da kuma ja kwanan Sarkin Dawaki da kuma dukkanin al'umma da ke ƙarƙashin wannan masarauta.
Muna Allah Maɗaukakin Sarki godiya ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar tarihi. Murna dai ban san sai ya nake ji murna ba, murna ne sosai nake.
Mai martaba Sarkin Muri Alhaji Abbas Jidda Tafida ya yi musu jawabi a yayin da suka kai masa ziyara a fadansa.
Da Allah ya halatta ya riga ya shirya mata abinci. Babu maganan arahan rayuwa ko tsadan rayuwa. Amma kuma in tambaye ku, kun taɓa ganin store na dawa na tsuntsu? Kun taɓa ganin ajiyan tsuntsu? To, amma an taɓa tsuntsu bai tafi sama ba ya ci? To, duk abin da Allah ya baka, yana baka bil haƙƙi bil hujja. Akwai haƙƙi a kanka.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Ofishin Sarkin Kasuwa Ancau da ke jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Ɗanjuma Ancau, ya ce zuwa yanzu farashin kayayyakin abinci na ci gaba da sauka a kasuwar da ke ƙaramar hukumar mulkin Ancau. Alhaji Aminu ya sanar da hakan ne a cikin wata takarda da ya sanya wa hannu aka kuma raba manema labarai a garin na Ancau. A cikin sanarwar an bayyana sabon farashin kayayyakin masarufi a hukumance kamar haka: masara mai aure 90,000, 88,000 da kuma 85,000. Sai masara mara aure 86,000, 85,000 da kuma 83,000.
Farashin farin wake ya kasance 180,000 da 170,000 da kuma 165,000. Sai kuma farashin waken suya wanda ya kama 82,000, 81,000 da kuma 80,000. Dawa kuma ta kasance 90,000, 88,000 da 85,000. Sai farashin shinkafa mai ɓawo 56,000, 55,000 da kuma 54,000. Sai farashin dauro a kan 85,000 da kuma 83,000. Yanzu kuma sai ƙasashen waje. 'Yan siyasa a Burtaniya na gangamin yaƙin neman ƙuri'u a rana ta ƙarshe. Jam'iyyar Labour na kan gaba a ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a a lokacin da yaƙin neman zaɓen da aka ɗauki mako 6 ana yi. Firaminista Rishi Sunak ya gargaɗi masu kaɗa ƙuri'a da kada su baiwa jagoran adawa Keir Starmer damar yin rinjaye a majalisar. Jam'iyyar Labour ta sha kaye a zaɓuka huɗu, don haka Mr. Keir ya buƙaci magoya baya da su tabbatar sun kaɗa ƙuri'u a gobe Alhamis. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ilimi ba. Haka ma kun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da tawaga a jihar Borno domin yin ta'aziyya. Kun ji cewa farashin kayan masarufi na daɗa sauka a ƙaramar hukumar mulkin Anchau. Kotu ta yanke wa masu garkuwa da mutane hukunci ta hanyar rataya. Da ƙarshe kuma kun cewa an shiga rana ta ƙarshe a yaƙin neman zaɓen 'yan majalisa a Burtaniya. Amma da yawa da suka hidimar labarun, sai da na fassara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.